Suna Abdurrahman Sa'idu, makaranta kuma Gandun Albasa, lokal limamin Gandu. Dama na gama dai rayuwa almajiri ta kwamar tana gurin Allah. Amma yanzu mun yi karatu mun tayi, za su yi gagari, akwai mai uwar ɗaki, wani zai ebo ruwa, wani ake yo cefa ne, wani kai shara, wani kuma mai ɗan ƙwari zai zo, wasu za su bai wankin gidansu da guga ya wanke musu. To a za ba mutum abinci, kuma wani lokacin bayan abinci ma za a haɗa mutum da kuɗi. A nan wannan kuɗin ake bashi, wani lokacin mai samu abincin wannan kuɗin zai ɗauka sai abinci ya ci. Ina gaya ma yanzu yawancin ma almajiran mana ba su da ƙoƙon bara ma. Kowa ta yana gidan uwar ɗakin zai dosa. Saboda albarkacin wannan gidaje na Kundila nan estate ta Gandun Albasa da Allah ya kawo mana. Kuma yawancin musulmi ne a ciki. To kuma duk almajiran suke masa aikace kuma na cikin gari gaba ɗaya. Almajiran suke masa aikace aikace. Ai idan muka tayi da karatun nan ƙarfe 10 zuwa 10 da kwata ko 10:30, to an yi fatiha kuma almajiran mu duk shimfiɗa suke kwanta. Ba wani mai tafiya wani guri. Wasu suna cikin ɗakuna, wasu suna nan kan daɓe, wasu ma sun tafi wani lungun inda hin fatike suna kwance. Da asuba kuma za ta yi an tayi a yi sallah, kowa ya je masallaci ya sallah. Domin sallah fa ita ce a haƙu. Ita muka ba da himma cewa lallai duk mutum mai musulmi ya ce in dai ya shaida babu sarki sai Allah ya shaida ayan annabi Muhammadu makin Allah ne ce tsaye da sallah. A azamul ibadati. An ce wanda ya tsaye da sallah tsaye da addini. Mana qama fa qad aqama dina wa man taraka fa qad taraka. Sallan nan fa ita ba muke ba muhimmanci. Kuma alhamdulillah mun koya musu karatu gaban ɗaki da fitowa da mutum alwala, wannan sau zai wanke hannu kaza za ka wanke sau uku, sau uku, kurkurar baki, shaƙa ruwa, facewa, wanke fuska, wanke hannu na biyu, shafar kai, shafar kunne, wanke ƙafa. Duk an koya musu. Saboda sallan nan ita ce ginshiƙin komai. Yawwa, kuma ga lada, kuma ga kuma tana kariya ce. Tana hana mutum daga alfasha da aikata abin ƙi. Wa aqimu sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Yanzu ne Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba karatun Qur'ani yake tsagwaransa da safe da yamma da daddare. Ran Alhamis ne muke biya ƙawa'idi da ahalari. Yawwa, kuma bayan nan akwai nan wani yaron da fito daga nan, ɗana ne, ya yi NCE kuma ya yi karatun boko na Arabi. Yanzu abin da ya kama daga wasu ma suna zama gurin su ɗau ilimi. An fito daga sallah saba yana zama kafin mu zauna karatun allo kuma ya zauna ba da ilimi. Ina ba da ilimi wanda zai yi ahalari ko Izziya ko risala da zai bashi. Amma ni a nan na tsaya kawai da ahalari sai dan je nemo na kuma saboda aikin kai mun yawa. Allah ce fattaqullaha mastata'tum, bauta mar gwaggwadon iyan da zaka iya, abin da ba so aikin alheri kai yanke. Yawwa, ka kada abin da ya fi ƙarfin ka. Alhamdulillah, ni na ji daɗi da ke Bahaushe ne, kuma kai ma kafin ka zo nan matsayin ka kama aikin jarida kai karatun Allah. Ta kuturu ya ga mai ƙyasbi, ita ta nan muka fara. Duk Bahaushe ta makaranta Allah ya fara, ya san komai a ciki. Yawwa, mu dai game da yara abinci alhamdulillah suna ci, amma maganar taimako ko wani ka abinci ci a ba almajirai ko a tuƙa ko buhun masara ko na dawa ko na gero a jama'a gari na mu ba wanda ke kamana, babu shi. Kuma gwamnati ba taɓa kawo mana ba, ba taɓa kawo ba. Kuma ni na mamaki duk masu mulkin nan 'yan garin nan ne, kuma makaranta Allah suka yi, sun santa, sun santa, ta nan suka fara. Kawo mutum ta boko makaranta Allah ya fara, sannan ya ga bokon. Amma idan aka zo har yanzu makarantar allo ita ake zunguriya za a yi, kuma ita ce a haƙu. Ƙur'ani bai yi ne komai fa, shi ne littafin da annabi zo da shi, shi ne kuma rayuwar annabi. Duk musulmi kuma in dai ya imani da Allah da annabi to riƙe Ƙur'ani. Kuma annabi da zai tafi ya ce wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da kuma na ku da ku riƙe shi wanda na ku hannu. To amma Ƙur'ani nan har yanzu ya ke zagon ƙasa.
Ya za a daina shi? Ni na mamaki, an ba taɓa ce a daina karatun boko ba. Boko ba ƙarya ne, zance ne, tatsuniya ce, ba a sallar janaza da shi, ba a addu'a da shi, ba a ɗaura aure da boko. Ƙur'ani dai shine komai. Amma ina mamakin masu mulkin ƙasar nan, da kan shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa kwamishoni zuwa ciyama zuwa kansila, har abada makarantar allo ita ke ƙalubale. Ba a taimake ta ba, ba a taimaki malamanta ba. Yanzu ma da tan ƙur'ani garin ba su kirgu ba, kun ba sa aikin gwamnati ba. Yan boko da suke riƙe da ƙasa, su suke juya ta, su suke sace kuɗinta. Kai sai da saƙo, ba wani abu, kai sai da saƙo ka faɗa kowa ji. Su suke juya ta, su suke riƙe, su suke sace kuɗinta. Ko a dan Allah, tun da Buhari ya zo, ka taɓa an kawo an ce yau ga alaramma an kama ya ci kuɗin gwamnati? Sai wa? Sai ɗan boko. Su ne ɓarayin ƙasanmu, su suka sace kuɗin ƙasanmu. Wato Allah gabata mala, yanzu makaranta allo an ci gaba. Mu dai anan binni da wuya ka je ka samu makaranta allo malamin ta bai karatun fiƙihu ba, da wuya. Da an yi wannan, amma yanzu ya wuce, saboda duniya ta canja. Yanzu da maganar ƙwa'idi da alari da ashamawi da Izziya da risala, da yawa za ka je ka samu malami yana kuma za ya samu bayan wannan ya samu lokacin da ya karanta ɗalibansa. Da wannan ta wuce. A ce karatu Ƙur'ani yake tsagwaransa, ba a san alwala ba, ba a san kama ruwa ba, ba a san wankan janaba ba, da kenan. Amma a yanzu ta wuce. Da yanzu akwai ma da tan da yawa suna da digiri, wasu ma sun yi digiri 2, wasu sun yi digiri 3, kuma sun haddace Ƙur'ani, kuma suna tare da Ƙur'anin. Da kenan. A yanzu a gaskiya, a yanzu dai mu dai a nan ƙwaryar cikin Kano, wannan abun ya sauƙi. Ba zan ce babu ba, ko ba gaskiya ba? Yau ba zan ce ba, amma a gaskiya a yanzu irin wannan zaman na da da aka sani ba zai ba a yin sa. A ce mutum ya zauna bai san alwala ba, bai san kama ruwa ba, bai san sallah ba, ko raka nawa ce, ko kuma sallar kota kunciya wadda da muke a can gabar. Eh, a ba zan nuna ba. Ai ta wuce. Yawwa, kiran da muke yanzu daga hukuma, Allah ya albarkaci nan arewa, haihuwa ake yi. Duk inda ka je ka tarar ba ɗa, sai ka tarar ɗa 20, ɗa 10. Yawwa, to dole a yi karatun ƙwara, dole a yi na boko, ko don saboda sana'a, saboda juyin zamani. Yanzu ga ma da ciniki da turanci yake, yanzu ya koma kwamfuta. Ka gani? Dan ka je kasuwa za ka yi ciniki, ko za ka fita waje, da turanci za ka yi ciniki. Ko lokacin da muka je aikin Maka, in baka iya larabci ba ka ciniki da turanci. Ka gani? To amma yanzu haka yanzu abu ya koma, yanzu ga abu kwamfuta ke buga. Shi za lalle dole yanzu neman ilimin kowane ya zama wajibi, da na bokon da na addinin. Na boko saboda rayuwa, saboda kuma kana nan makarantar ba kanta kaza ba, kana kasuwanci. To ta yi ka juya, Allah ya zama da kai mai kuɗi. To in baka zai za ka juya dukiyarka. Shi yasa yanzu mu gaba ɗaya yanzu muke haɗa gaba ɗaya da karatun boko da na Ƙur'ani. Dama farko dai abin da ake so ka san yadda zaka ba al-ilmi ilmani guda biyu ne, ilmul hali, ilmul dibbu. Ka san ilimin da zaka bauta Allah. Dama Allah ce kar ka bauta mai ka san ni. Ilimi yanzu ya wajibi. Yawwa, kai nan yaran mu suna yi, na gama ga nan ya gama NCE. Da ku ɗauke mu aikin jarida heji yi. Kuma yana koyarwa yanzu, yana koyar da islamiyya, yana koyarwa shi ma. Eh, kuma yanzu yaran mata ma na aure da su duk sun yi sakandare sun tafi, kuma ana zaune lafiya. Abin da ya sa shi ilimi shi ne komai. Sai da shi za ka san rayuwa, kuma da shi za ka iya zama da jama'a, da shi za ka zama da kowa lafiya. Shi daman jahili ba a maganarsa. Allah ma ba ya karɓar ibadar jahili, ba ya karɓa. Da haka Allah ya ce kar ka bauta mai ka sani. Yawwa, amma Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani shine farko. Idan an sani kuma to a nemi ilimi, ko a je a ringa tambaya da baki ko da littafi, ko a zauna gurin malamai a ringa ji, malam ya ce kaza, ya ce kaza. Kasance malami ko mai zama ya ji ko mai tambaya.
Kar ka zama na huɗu, ba za ka je makaranta ba, ba za ka tambaya ba, za ka je karatu ba, ka halaka. To sun zo an fara alamu da Juma'a, wannan ta wuce ta baya. An yi Alhamis, an yi Juma'a. An turo malamai daga cibiyar ilimi sun zo, kuma ɗalibai da musu bayani. Kuma na je na ce to a ba mu, za a zo koyarwa, ina littafi na yin fiɗa? Aka ce babu, henan gaba za a kawo. Yanzu yaran su suka sai littafin da abin rubutun. Ka ga nuna cewa ba a kyama, ana so. Yawwa, kuma yaran har da manya masu da su ake yi. Na ce ku yi, ku zai amfana. Ni da ni ba zan ba, na wuce shi. Ni ba na neman komai a boko. Shawara zan ba 'yan uwana malamai masu tsangayu, ko da ke mu wannan ai tuntuni dama mu kan mu haɗe yake. Duk inda ka makaranta allo, duk malamin da ka makaranta ya kowane malami na son kowane malami, ba maganin wani raba kai. Kuma an sha kira mu akan allurar polio, an sha haɗa mu, saboda da can ana yi ba mu, saka aka ce to mu muke da jama'a, mu muke riƙe jama'a, mu ya kamata a shigo da mu, kuma shigo mu ta ba da gudunmawa. Tun daga nan aka samu nasarar polio. Har ma mutan gari wanda bai yadda ba ike ɓoye ya sai fito su sai musu. Mu muka ringa zuwa ana lacca da mu a SS. Yawwa, saboda haka mu wannan game da malaman nan ne kware Kano gaba ɗaya ba wani mai kyama wani wannan karatun boko, babu. Yawwa, babu. Amma ba sani ba ko kafin ka zo nan ko kun je wata makarantar ku ce an kyamata.
Malam, ba sani ba, da na ji ka ce kuna haɗuwa da malamai.
Eh.
Kuna da wata ƙungiya ce?
A'a, ai hukuma ce ta kira mu lokacin da polio ta zo. Da ana ta abin nan, sai aka ce ai da malaman allo, su ne ko da suke tare da yaran da za a yi polio nan, da na gari da kuma baki. Mu muke tattara yara, shi za ka shigo da mu ciki. Wakarin kira malamai a SS, ana haɗuwa ne mana a yi bayani, kuma mu ma mu bayani, kuma mu zo mu ci a zuwa aiwatar, kuma an samu nasara. Ina jima za a ba rago polio ko da akwai. Ku ne yan jarida.
Sun yi biki, sun ce sun kore.
Sun yi tun kore ta? Kawai kenan ba. Allah kore da ita. Ka san da ana cewa tana hana haihuwa. Mu kuma da mu mai yadda ba. Ba wanda ya sai na haihuwa sai Allah. Yanzu ga tsarin iyali an zo da shi. Sai mace ta mata allura, kai mata ta ciki ganta da cikin. Allah ba ruwansa. Yanda ya so haka za ya hukunta. Allah ba ya masa wayo. Yanda ya zo haka za ya hukunta. In ga kawai an bato shine kawai bari. Ya ga dama ne. Amma wallahi duk abin da za a sha da wani kariya ta bature ƙarya yake wallahi. Kara haihu a shi yake ci da mutane. Allah ta yi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizqa. Ba ta halitta take bayan ƙasa ta ci arzikin Allah. Ko baka ɗora tuwa gidanka ba, Allah ka hanya zaka ci. Kuma zan yi tambaya da Allah taron nan, na ko wanda ya wuni kwana bai ci bai faɗa. Tun da kalice tun zo duniya. Ya wuni ya kwana bai ci ba. Ai dai halitta Allah ce wallahi sai ko baka da shi Allah ka hanya zaka ci. Baka da ya zo ga Allah ka wani bako ko wani ya zo ko ya ce eh baka ci. Wani ba musulmi ne. Kafiri Allah da ture baka ci. Na sha ganin wannan. Muna zaune da ɗan mai unguwan mu nan. Ina ca idan ina ga masa an waye gari ba kuɗi ba wani abu. Ya ce tab malam ba zan iya ba na waye gari ban da kuɗi. Muna nan ko tare aka waye gari bai da ko kobo. Ya yi shiru kuma ga iyali. Ina zaune, ina zaune a shagonsa ba ciniki ba kuɗi. Wallahi tallahi wani kafiri Allah ya koyi bai abinci, i bai kuɗi. Ije awon gidansa. Ƙungiya fitina ce. Fitina ce. Din da kada ƙungiya fitina ce. Saka shi mu Allah mun gode maka. Mu da mu fitar da iya mu suna ƙungiya, mu ba mu ƙungiya. Hatta ƙungiya addini ne duk gaba ɗayan su fitina ce.
A ce malam ba wata ƙungiya ta addini.
Eh?
Ba ka wata.
Ayo ƙungiya ne ga musulunci ya zo? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul. Ka riƙe Qur'ani, ka riƙe annabi, ka tafi ka karatu, ka bauta Allah, ka tafi ka nemi abinci. Abin da yasa ƙungiya in dai kuɗi zai shigo to fitina ta shigo. In gaya maka. Yanzu nan faman me ake yi? Yanzu kana ji fa. Saboda duk abu ne har dabara ce ta neman kuɗi. Ita ko shi iko malam allo shi ba ta ƙungiya gabansa, shi Qur'ani kawai sa gaba da Allah.
In ga malami ya ga mai karanta allo ya ga ƙungiya, to tsotsayi ne higa dahi. An ba ruwansa. Yawwa. Abin da annabi ya zo ka riƙe shi, ka zauna kan annabi. Annabi Qur'ani ya riƙe, ka zauna ka kansa, ka yi abin da zaka je ka nema abin da zaka ci. Ka zauna kowa naka ne, duk wanda yake la ilaha illallah naka ne. Burina kan makaranta ta dawo har ila yawmil qiyamati. Har ila yawmil qiyamati, daga har duniya ta kare ana karatu. Shikenan. Yanzu kaga mahaifinmu shekara 30. Gashi nan. Kuma na ga ba lokacin da ya rasu, ni ne daga ni hiyana mu ne manya. Ka gani ma daga ta ani ma ka yaro ne. Kuma Allah ya zauna da ita. Bai ban mu kuma da kuɗi ba. Mahaifin ba mai kuɗi ba ne. Ya mutu ya bar naira 30 kuɗin dubiya. Na tara yan wani ce to Allah babanmu ya bamu da Qur'ani da Annabi. Mu riƙe. Ga yana ko yanzu ko a cikin wadata ake. Ba mai haya a cikinmu. Ba wanda ya sa gurin zama, ba wanda ya sa riga da ya sa, ba wanda ya sa abin da zai ci. Qur'ani ya mun ko ni yanzu bana neman komai a gurin harkar wani duniya. Ga gidana nan ya ishe ni. Qur'ani ya kai ni Maka. Duk rigar da ɗan adam sa na sa. Duk abin da bai kuɗi ke takama Allah ya min shi. Na hau jirgin sama. Na tuƙa mota. Ne barazana. Ai lokacin da ya ka zauna kasuwa, na gaya ma na auna kusa da sai da kwano da abin nan shi ne yi a kasuwar Sabon Gari. Na ɗan zauna zuwa tsawon lokaci. Ina kanta da mahaifina rasa shi na batta ita ba kasuwar. Na dawo kan Qur'ani nake riƙe da shi. Nake ta dagura abin da na sani. To ai yanzu lokaci ya canja. Da da ne ka ga abinci almajiri ana ci a gajala. Ka ga almajiri zama bai san gajala ba. Mu muka santa. In ka kawo mun tuwo da kunu haɗa guri ɗaya. Sai haɗa guri ɗaya. Da miyar kuka da taushe sai haɗa guri ɗaya. Kuma cin zama na lafiya. Ka gajala kenan.
To, malam, za mu so mu ji a cikin nau'ikan abinci wanne ka fi so, wanne ya fi burge ka?
Yo ai ba da ba wuce da abinci ne ba da tuwo ta yi ba. Shinkafa ma daga ba ta go. Tashi na nan garin malam ba gidan da ake tuwon shinkafa ko da sallah. A ƙauye ma babu. Sai dai a surfa dawa a jiƙa ta in ta kwana a tsame a yi daka. Da can ba injin ma babu, injin ma nan na babu. Sai guri guri. Sai dai a yi daka a turmi. Sai da ce tuwon tsari, kana cin tuwon na ɗan tsami tsami ina ƙanshi, shi da tuwon tsari. To daga baya shinkafa kuma ta go. Kuma ko yanzu mutumin ƙauye da ka bayi shinkafa ƙwar gaba ya tuwo. Shi bai damu da shinkafa ba. Saboda abin sa tuwo ya fi riƙon ciki. Shi mutumin ƙauye in ya ci wahala zai yi. Kaga mai noma shinkafa ba ta riƙe shi ba. Tuwo zai ci ya naga shi wuni na aiki har dare. Amma shinkafa rehul ce. Ku ne mazauna birni, ku za ku ci shinkafa ku zauna ofis. Dama kuka ci bacci za ku yi. Ba ku da abin yi. Kuma har yanzu almajiri ya ba zai ci tuwo. Saboda hida ma ba ruwansa, yunwa ba ruwansa, ba dame ba abin nan ba, ida mai tare da ita. Yawwa, in ya kare ya ci tuwon nan sai wuni bai kuma nemo wani abu ba. To bayani alhamdulillah, mune Allah godiya. Kuma da ku zo kawo mana gudunmuwa, yan uwanmu ne ku musulmi, kuma kun zo ne akan ci gaba da wannan bunƙasa wannan al'amari, ko je kuna na hukuma da wanda bai sani ba ya sani, da wanda ya kyamar abin ya runguma. Muna gode muku. Allah ya saka muku da alheri. Aikin da kuka kai Allah ya ƙara muku ɗauka. Allah ya sa a faka. Yawwa, domin addu'ar za mu yi ku kenan. Kuma a yaɗa abin da a ji kuma hira da muka ji, a gaya gwamnati, a gaya wa masu kuɗi, a gaya talaka ga abin da muka ce. Duk wanda kuma ya sa yana sa kawo, ku kawo shi gurina. Ina nan. Yawwa, saboda abin da sa ana ka haife ni. Lokacin da Hizba ta farko, ni ne shugaban matasa na nan garin. Mu muka fara kama ɗan giya aka masa bulala a nan Kano.
An yi gwagwarmaya.
Ban yi boko ba, duk inda ka san zan yi magana ko a gaban wa. Ba kuma na jin tsoron kowa.
An sha gwagwarmaya, malam.
Allah ya datar da mu. Allah ya saka muku da alheri. Kuma garin namu Allah ya ƙara mana lafiya, zaman lafiya. Wannan masifa ta cuta da ta zo, Allah ya ɗauke mana ita. Allah ya kare mu.
Allah kare mu, Allah zo da mu lafiya. Shugabanninmu, Allah ka riƙo da hannayensu. Yawwa, wanda suka ba su farka sun ga abin da ake ba, Allah farkar da su. Shi kuma ne gaban ƙasa namu, Allah ƙara masa lafiya. Gwamna kuma yi ma Allah ƙara masa lafiya na abin da ke gudanarwa. Yawwa, kuma a kiransu su kula da makarantun allo. Shi malami ba kuɗi ke buƙata ba. A'a, in dai ya ci ya sha ya sutura shi kenan, sai ya zauna bauta Allah. Abin da ya sa ko an shigo da ka kuɗi ba zai ɗore ba, amma an bayi na so, in ba bayi bai sa rai ba. Mun zo ke da hukuma take za ta ko za ta ba mu ɗora rai ba. In ta zo ta ban muna buƙata, in ba ta ba ta ƙyale ma yadda muke. Muna nan a gurin Allah. Yauwa.